الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Yan uwana jama'ar musulmi gaba ɗaya, musamman 'yan ɗariƙar Tijjaniya, za mu yi magana akan wani clip da yake yawo a social media. Abinda isa za mu yi magana a kansa, saboda an kai shi kamar public court, wato an kai shi duniya, kowa da kowa ya gani. Wani ɗaya daga cikin malamai, 'ya'yan malamai, wanda yake halifar wani babban malami a wannan jiha wanda ake girmamawa, ya fito ya yi waɗansu maganganu a game da mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Don haka tun da ya yi magana akan gwamna, sai mun bi maganganun da ƙwaya ɗaiɗai, mun ba da amsa ta yadda al'umma ba za su zama wato an tafiyar da su ba. Malamin a cikin maganarsa ya ce mai girma gwamna ya ce 'yan Tijjaniya sun kama kafar wala da suka kama mai wato sarki. Ya ce gwamna ne ya faɗi wannan. To yanzu kamar sa a matsayinsa na malami, a matsayinsa na halifar wani babban malami, ya kamata ya fito ya faɗi maganar da ba a yi ta ba. Muna kiransa, a ina ya ji wannan maganar? A ina gwamna ya faɗi wannan maganar? A ina gwamna ya faɗa? Abu na biyu, ya ce gwamna ya ce da aka cire sarki ya ji gari ya yi shiru. Ashe dama waɗannan mutanen da suke da abu na aikin banza suke yi. A ina gwamna ya faɗi wannan? Zai iya kawo inda gwamna ya faɗa, zai iya kawo a inda aka yi. Amma alhamdulillah, abu na uku, ya ce su ba 'yan daba ba ne, ba sa rigima, ba za su fito su yi rigima ba, amma abin da suke yi shine za su yi rigima da carbi. Don haka wallahi azimi billahi la ilaha illa huwa, sai Allah ya yi wani abu. To a nan ne muke ganin baikensa a matsayinsa na malami. Ba don Allah ya ce mana ba shi da ɗa, ba shi da jika ba, sai mu tambaye shi, shi a cikin 'ya'yan Allah shine na nawa da har zai ce da Allah wallahi wallahi, yana cewa Allah albashi a alwashi sai Allah ya wani abu? To muna son mu gaya musu ba ma tsoronsa a maganar addu'a, dan ba shi kaɗai ne yake addu'a ba Allah yake karɓa. Yana addu'a, mu ma muna yi. Maganar nan magana ce ta ana son a maida ɗariƙar Tijjaniya siyasa. Ita ko ɗariƙar Tijjaniya, a abin da muka fahimce ta, ba siyasa ba ce, addini ce. Salati ake wa Annabi da istighfari da la ilaha illallah da ambatan Allah. Iyaye da kakanni da aka taho da ita ba akan tsarin siyasa aka taho ba, akan tsari na ibada aka taho. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce: "Fa in qulta hadha alwirdu nahju Muhammadin, aqulu na'am, wurdi linayli safai." Idan ka tambaye ni ka ce, "Kai Ibrahim Inyas, wurdin nan da kake yi, shin hanyar manzon Allah ne?" Sai ce maka, "I, hanyar manzon Allah ne, ana yin sa ne don tsarkake zuciya. Wa ma fihi zikiru shehi aw zikiru gairihi, fa wurdi lida'il abdi aini dawa'i." Ba ambatan shehu a cikin sa, ba ambatan wani Shehu Tijjanin da ya zo da wurdin ba a kiransa, Shehu Ibrahim din ba a kiransa, ba ma a kiran wani. Wurdin nan ana yin sa ne don tsarkin zuciya. To kai wace hujja kake da ita za ka ɗauke mu, za ku zo da mu rididididi, ku kwashe mu ku kai mu gidan sarki, bayan ga shehu ya ce wuridin nan ba na kowa ba ne? Kuma ma tambayar da muke, yaushe Sarki Sunusi nan ne ya shiga ɗariƙar Tijjaniya? Yaushe ya shiga ɗariƙar Tijjaniya? Kuma a lokacin da Obasanjo ya kore shi daga CBN, ai duk Jonathan ya kore shi daga CBN, ai duk kuna nan. Me yasa ba ku yi bore ba a wannan lokacin? Kuma a lokacin da aka kama shi daga Kano, aka kai Sakkwato, aka kulle shi, saboda ɗariƙar Tijjaniya aka kama shi aka kulle shi? Ko ku fito ku gaya mana me yake yi a lokacin da aka kama shi aka kulle shi? Muna son mu gaya wa jama'a, muna son mu kira al'ummar mu, zaman lafiya shine zaman al'umma, addini zaman lafiya ne. Wanda duk zai yi kwankwasiyarsa, ba ma cewa kada yi, amma wannan duk ɗan kwankwasiyar da yake a Kano, duk ɗan kwankwasiyar da yake a Kano, za ka goyon bayan sarki yake, ko ɗan ɗariƙa ne ko ba ɗan ɗariƙa ba. Kaga abu ya koma ashe zance ne kenan na siyasa. Amma mu abin da muka sani, iyayenku da malamanmu, manya-manyan shehunan nan duk Kano ba wanda yi siyasa a ciki. Shoman Tijjani radiyallahu anhu, Shehu Kafangi radiyallahu anhu, Shehu Atiku radiyallahu anhu, Shehu Mai Hula radiyallahu anhu, Shehu Awaisu radiyallahu anhu, Shehu Gibrema radiyallahu anhu, Shehu Abdul Fatih radiyallahu anhu, Shehu Dahiru Bauchi radiyallahu anhu. Ba wanda ya fito ya ce ga jam'iyya ayi. Kamata yi mu yan ɗariƙa a ƙyale kowa. Wani ɗan ɗariƙa yayi Ganduje, wani ɗan ɗariƙa yayi Kwankwasiya, wani ɗan ɗariƙar yayi Takai, wani ɗan ɗariƙar ya zauna baya yi, saboda addini ce.
Ba za ka zo ka ce duk jama'ar musulmin nan sai sun tafi waje ɗaya ba. Wace hujja kuke da ita za ku zo da sunan ɗariƙa ku ce za ku ja mu zuwa gare mu, bayan kuma ku 'yan tsiraru mutum 10 kun tattare kanku waje ɗaya, ku ne shura, ku ne dan kawai iyayenku su ne shehunnai, ku kuma sai ku zama ku ne wani abu? Ba ku koya mana karatu ba. Mu a wajen iyayenku muka yi karatu. Ni almajirin Shehu Man Tijjani ne radiyallahu anhu. Na karanci Alkur'ani a hannunsa, na karanci ɗariƙa a hannunsa, ya bani ɗariƙa a hannunsa ne azkarar tarbiyyati, a hannunsa ne wusuli, a hannunsa ne na suluki, a hannunsa ne gaji komai. Don haka muna da ijaza ta dukkanin shehunan nan. Duk shehunan nan da na ambata muna da ijaza su. Don me za ku ja mu ke daidai? Kuma yanzu ragowar gidaje suke Tijjaniya. Yanzu idan ka ɗauki gidan limamin masallacin Jalli, sun fi shekara 100 ana Tijjaniya a gidan. Idan ka ɗauki Sha Ali da Harazimi, gidansa gidan ɗariƙa Tijjaniya ne. Idan ka ɗauki Malam Yalo, gidansa gidan ɗariƙa Tijjaniya ne, zawiyarsu tana nan. An ka ɗauki Malam Bashir Dodo, halifarsa yana nan. An ka ɗauki Malam Yahaya, in ka zo Gabari, Malam Ahmadu malamin dare, ɗariƙa Tijjaniya yake wajen shekara 100. Idan ka ɗauki Malam Musa na nan Gabari, ɗariƙa Tijjaniya suke yi. Idan ka ɗauki hadimin Shawul Hadi, wanda Shawul Hadi nan shi ya zo da azkarar tarbiyyar ta aka yi aka kuma Malam Bello, ina 'ya'yansa suke? Ina duka waɗannan? Malam Kabiru Umar Zango, mutanen da itara nasa na ƙashin kansa, ba wanda ya gada a wajen iyayensa ba. Malam Alkarmawi, Malam Nazifi Alkarmawi, babban mutum ne, ya tara mutane. Ya yanzu duk waɗannan su zama ba su da komai sai ku. Wannan ba za mu yarda da wannan ba. Abinda muke cewa, ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa addini ce. A ƙyale kowa ya addininsa, a ƙyale kowa ya bi wanda yake so. Wanda yake son ya bi Ganduje ya bi shi, wanda baya son ya bi Ganduje kada ya bi shi, wanda zai yi Kwankwasa ya bi shi, wanda baya son Kwankwasa kada ya bi shi. A zauna haka. Amma in abu ya haɗa mu, mu haɗa ɗariƙar Tijjaniya, mu zikiri, mu yi salatin Annabi, mu yi maulidi, mu yi abubuwan da za mu yi. Kuma ina son faɗa, mu da suke ba mu tsoro ba tsoro muke ji ba. Duk wanda yake ganin yana da wani abin da zai yi mana tuk mu mutu, ya yi mana. Allah ya ce qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Da ni da Gandujan da suke faɗa za su yi addu'a, to Ganduje ya mutu yau, dan saboda su suna da addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law ijtama'atil jinnu wal insu ala an yadurruka bi shay'in la yadurruka illa bi shay'in qad kataba Allahu laka. Da mutum da aljan za su haɗu su cutar da kai, ba za su iya cutar da kai ba sai abin da Allah ya rubuta maka. Yace rufi'atil aqlamu wa jaffatu suhufu, an ɗauke takardu, alƙalamin ma ya bushe. Don haka muna kira ga 'yan ɗariƙar Tijjaniya su haɗa kansu, su fahimci abin da suke yi. Mu da muke faɗa, Shehu Ibrahim ga dasa muka yi a wajen iyayenmu, kuma sunan nan nawa na Muhammad Tahir, Shehu Ibrahim ne sa shi. Da a takardar da ya rubuta wa mahaifinmu ya ce sammaituhu bismi abika Tahira wallaha arju an yakuna tahira. Yace na ambace shi da sunan mahaifinka Tahiru, sarkin kura Ɗahiru kenan. Yace ina roƙon Allah ya zama tsarkakakke. A Shehu Ibrahim a gidanmu na ganshi, mahaifinmu ya sauka a gidanmu sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau huɗu, sau bakwai. Ya kwana a gidanmu, ya ci abincin gidanmu, ya yi majalisi a gidanmu, ya yi wazifa a gidanmu. Don haka mu kuma ni kamar yadda na faɗa almajiri ne na Shehu Man Tijani radiyallahu anhu. Don haka dukkan mu muna da ijaza, babu wani wanda zai buɗe mana ido. Don haka abin da muke yi daga ƙarshe, muna kira ga al'umma a zauna lafiya, kuma fa in uttun uduna.